Wannan wata yana cike da abubuwa na samun lada, domin yana ɗauke da ɗimbin ayyuka na alkhairi, musamman waɗannan kwanaki na 10 suna cike da falala. Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani mai girma, Sura ta 89 aya ta 2, yana rantsuwa da wasu daranni guda 10. Allah ya ce, walayalin ashir, ina rantsuwa da daren nan guda 10, wanda malamai da dama cikin tafsiransu sun ce waɗannan dare su ne kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja, waɗanda kwanaki ne masu mahimmanci, domin rantsuwa da wani al'amari cikin addinin Musulunci, idan Allah ya rantsuwa da wani abu, wannan yana gwada da falalan wannan abin. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito da namba ta 969, yake cewa babu wasu kwanaki waɗanda Allah ya fi so a aikata ayyukan alkhairi a cikinsu kamar waɗannan kwanaki 10. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke ganin waɗannan kwanaki ma sun fi kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, yayin da wasu malamai suke ganin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan sun fi waɗannan. Nan sai aka samu wasu malamai da suka shiga tsakani suka ce a'a, idan ana batun daraja ne, wato yini na waɗannan kwanaki 10 ya fi yinin kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan, amma dare to kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan daransu ya fi daren kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Mun ji cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son aiki na alkhairi cikin wannan wata kamar yadda ya gabata. To baya ga haka sai aka keɓance wata ibada, wannan ibada ita ce ibadar azumi. Aka ce kuma kamar yadda ya zo cikin hadisin Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, cikin hadisin Abu Dawud, Allah ya masa rahama, yake cewa Ummu Salama ta ce Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato yana azumtar wa'annan kwanaki 9 na ainihin farkon Zulhijja, amma baya azumtar ranar 10 saboda rana ce ta Idi. A shari'a kuma ba a yin azumi ranar Idi. Wannan ya tabbata cikin hadisi na 2437 cikin Sunan na Abu Dawud. A cikin wannan kwanaki 10 na farkon wannan wata shine Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta mana wato idin lahiya, wanda ake kira da Idul Adha, wanda ake yin shi a ranar 10 ga wata, wanda alhazai waɗanda Allah ya ba su iko suka tafi aikin hajji a wannan rana suke yin suka ko yanka. Sannan waɗanda Allah bai kaddare su da tafiya aikin hajji ba, su ma suna yanka lahiya a rana ta 10, wanda yana iya ci gaba har sauran ranaku na ayyamu tashrik. Abu na gaba shine yankan lahiya ɗin, wanda wannan yanka ita ma ibada ce mai zaman kanta bayan wato gabatar da sallar Idi a wannan rana ta 10 ga watan ya'ani Zulhijja, wanda aiki ne mai ɗimbin lada. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wasu watanni guda biyu da cewa su ne shahara Eid, wato watan Ramadan da kuma watan Zulhijja. Don haka duk abin da ya faru, ko da a ce wata ya yi nukusani ko ya tsaya a kwana 29, a wani bayani na malamai akan ba mutane ladan aikin da suka yi kamar sun yi shi kwana 30 cikakken wata. Akwai ibada ta wato azumtar ranar Arfa. Ita ma wannan ibada ibada ce keɓancacciya daga cikin azumummukan da ake gabatarwa a wannan rana. Dalili cikin hadisin Abu Qatada, Kamar yadda Imam Muslim ya rawaito da lambar hadisi ta 1162, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin ranar Arfa, wato ga duk wanda Allah ya ba iko ya yi shi, to yana zama sanadiyar da Allah yake kankare wa mutum zunubai na shekara 2. Duk mutumin da Allah ya azurta shi da azumtar ranar Arfa, to Allah zai kankare masa zunubansa na shekarar da ta gabata da kuma shekara mai zuwa, musamman idan mutum ya yi ƙoƙari ya nisanci aikata manya-manyan zunubai da ake kira kaba'ir. Wannan azumi ne na mustahabbi ga waɗanda ba su samu zuwa aikin hajji ba. Idan muka koma kuma muka kalli farko watan tun daga farko, ya tabbata cewa wannan wata ne wanda ake yawaita kabarbari. Akwai abin da malamai suke kira kabarbari waɗanda suke a sake, akwai waɗanda suke wato suna da wurare da lokaci. Malamai suka ce da wannan wata ya shiga an samu labari lallai an ga jinjirin wata na Zulhijja, to daga lokacin ana so a yawaita kaburbura, a yawaita ambaton Allah, girmama Allah. Za mu yi ta kabarbari, mu yi ta ambaton Allah subhanahu wa ta'ala a sake, wannan babu wani iyaka, gwargwadon yadda mutum ya samu dama, babu adadi. A lokacin da muka yi magana a kan yanka, mun yi ishara zuwa ga cewa akan yi yanka ranar sallah, wato ranar 10 ga wata, sannan kuma ana iya ci gaba da yanka cikin sauran ranaku na ayyamut tashrik. To ayyamut tashrik wasu ranaku ne masu daraja, wato kwana uku, ranar 11, 12 da 13 ga wata bayan babban sallah, kamar yadda muke faɗa bisa al'ada, wato bayan ranar Eid al-Adha. To a wannan ranaku suna da matuƙar mahimmanci. Ranakun nan suna da matuƙar mahimmanci a wajen ainihin musulmai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambace ta da cewa wayannan ranaku ranaku ne na ci da sha da ambaton Allah. A wani hadisi ranaku ne na yanka, ma'ana ana ci gaba da yanka dabban lahiya ko da ba a samu dama an yanka ran 10 ga wata ba. Idan aka ce yau sallah ce, to Allah subhanahu wa ta'ala ta harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya halatta wa musulmai su saki jiki su yi wasanni, wasanni waɗanda suke na halal, wasanni da ba su saba wa ƙa'idoji na shari'ar musulunci ba. Akwai hadisin Habasha, ma'ana mutanen Habasha da suka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wasa da ainihin takobi da sauransu, wasa dai irin kamar na koyan yadda za a yi dabarun yaƙi da sauransu, wasa wanda za su nishaɗantar da kai. Kowa ya sani cikin irin wayannan wasanni akwai motsa jiki, wanda abu ne wanda yake da matuƙar mahimmanci ga lafiya da kuma zuciya ta ɗan adam, ga shigar da farin ciki da murna a cikin zuciya. Wannan hatta a fannin lafiya yana da amfani matuƙa. Wannan ya zo cikin hadisin Aisha radiyallahu anha, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo shi da lambar hadisi 454 zuwa 455. Abin da zai iya zama kamar abu na ƙarshe, wato idan muka koma muka kalli watan gaba ɗaya, babu wani wata daga cikin watanni, hatta da daraja irin na watan Ramadan, Allah subhanahu wa ta'ala bai shar'anta aikin hajji a cikinsa ba. Abin da za a iya yi hatta a cikin sauran watanni har da Ramadan shine aikin umra. Amma aikin hajji wanda ya ƙunshi tsayuwar Arfa da ainihin tawafi na ifada da yanka da sauransu, bayan tawafi na kudumi da Nafila da kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. To wannan aiki da ake aiki kira suna aikin hajji da Allah ya shar'anta a yi aikin hajji sai a ainihin wata na Zulhijja, wanda ake fara shi daga ranar 8 ga wata yawmu tarwiya, a kuma ƙare shi a ranar 10 ga wata. Wayannan kwanaki guda uku su ne ake aikin hajji a cikinsu, wanda su ma suna cikin kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da wayannan ranaku. Allah ya ba mu lafiya da ƙwarin gwiwa da kuma rayuwa da ikon gudanar da ibada kamar yadda aka shar'anta mana.